Shin wane ne AM Yarima, matashin sojan da ya yi sa'insa da Wike? Tirƙashi, babbar magana. Ku gyara zama sannan ku biyo mu har zuwa ƙarshe domin ku ji shin wane ne wannan matashin soji, sannan wane ne ya bashi wannan umarni. Muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. Tun bayan da aka samu wata hatsaniya a ranar Talata da yamma 11 ga watan nan na Nuwamba na shekarar da muke ciki ta 2025 a tsakanin ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike da jami'in sojan ƙasar, saboda sojojin sun hana ministan shiga wani fili da ake ta yada labarai da ra'ayoyi daban-daban akan lamarin. Baya ga fassara da ake yi wa lamarin ta ɓangarori daban-daban na siyasa da mulki da kuma dokoki da ƙa'idoji na mulki, wani abu kuma da ke ɗaukan hankalin jama'a shine jagoran sojojin da suka yi wannan dambarwa da ministan na Abuja da tawagarsa. Jagoran tawagar sojojin shine Laftanar AM Yarima, wanda matashin ƙaramin hafsan sojin ruwa na Najeriya ne, wanda kuma ya kasance ne a wajen bisa umarnin mai gidansa, tsohon shugaban rundunar sojin ruwa ta Najeriya, Vice Admiral Awal Zubair Gambo mai ritaya, wanda shine mai filin da ake takaddama a kansa. Abin da ya faru a tsakanin ministan na Abuja da wannan matashin soja ya ɗauki hankalin jama'a da dama, musamman yadda wasu ke mamakin yadda wannan matashin sojan ya kasance a lokacin ba tare da nuna wata fargaba ko kuma tsoro ba. A dangane da wannan abu da wasu ke ganin kamar wata jarumta ce sojan ya nuna, duk da irin kalamai da barazana da Wike ya yi masa a lokacin, BBC ta yi nazari kan rayuwar wannan matashi Laftanar AM Yarima. Shin wane ne AM Yarima? Sunansa Laftanar Ahmed Yarima, kuma sojan ruwa ne wanda aka haifa a birnin Kaduna, kuma ya girma a can da kuma birnin Fatakwal na jihar Rivers, duk da cewa ɗan asalin garin Fun ne da ke jihar Yobe. A shekara ta 2011 ne Ahmed Yarima, mai shekaru 33 da haihuwa, ya fara karatu a sashen koyar da aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Wani abokin karatun Yarima ya shaida BBC cewa sun yi wa matashin lakabi da suna MD. Tun a lokacin matashi ne siriri kuma dogo kuma marar tsoro, sannan kuma mutum ne mai iya hulɗa da abokan karatunsa. To sai dai kuma bayan Yarima ya bar Jami'ar Ahmadu Bello bayan shekara ɗaya sakamakon samun gurbi a kwalejin horar da sojoji ta NDA da ke Kaduna a shekara ta 2012, Yarima ya fito a matsayin laftanar na sojan ruwa a shekara ta 2017. A shekara ta 2018 ne Yarima ya fara atisayen hada wato na ƙasa da ƙasa domin yaƙar ta'addanci da ake kira da Exercise Flintlock a birnin Agadez da ke jamhuriyar Nijar. Gaske ne mahaifin Yarima soja ne? Rahotanni dai sun nuna cewa matashin sojan ɗa ne ga tsohon daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaro ta Najeriya, Brigadier Janar Muhammad Yarima. To sai dai binciken da BBC ta yi ya gano cewa mahaifin AY Yarima ba soja ba ne, ɗan kasuwa ne da ke da yawan shaguna a wani birni da ke kudu maso kudu. Gaskiya ba haka ba ne. Mahaifinsa fitaccen ɗan kasuwa ne da ke gudanar da al'amuransa a kudancin Najeriya. Ya kwashi iyalansa daga Kaduna zuwa birnin, inda a can ne suka ƙarasa girma, ciki har da shi Laftanar Yarima, in ji abokin AM Yarima. Wane ne Awal Zubair Gambo? Shi ne mutumin da aka ce filinsa ne AM Yarima da wasu sojoji ke gadi. A watan Janairun shekara ta 2021 ne marigayi shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa Vice Admiral Awal Zubair Gambo a matsayin babban hafsan rundunar sojin ruwa na 21, inda ya maye gurbin Ibok Ekwe Ibas. An haifi Awal Zubairu a ranar Afrilu 22 a shekara ta 1996 a ƙaramar hukumar Nasarawa da ke jihar Kano. Vice Admiral Awal ya shiga kwalejin horar da sojoji ta NDA da ke Kaduna a watan Satumba shekara ta 1984, inda ya fito a matsayin ƙaramin laftanar a shekara ta 1989.